Alhamdulillahi, cikin ikon Ubangiji dai 'yan bindigan da suka yi awon gaba da mahaifiyar mawaƙi wato Hajiya Halima Dauda Kahutu Rarara sun dai sako ta a jiya Talata. Sai dai kuma kamar yadda kuke ganin bidiyon, sun dai sako ta ne tana dai cikin wani yanayi sakamakon dai ta ɗiba kusan sati 3 kenan a hannun 'yan bindiga. Allah ne dai ya san wani irin azabtar da ita suka yi. Idan kuka lura da kyau ma za ku ga hannunta kamar an mata aiki a hannunta. Sai ku gyara zama tsau domin kallon cikakken bidiyon da kuma irin yadda aka yi har aka karɓo Hajiya Halima wato mahaifiya ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, da kuma irin yadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya bayyana farin cikinsa tare kuma da mika saƙon godiya ga ɗaukacin al'umma da suka taya shi da addu'ar Allah ya kuɓutar da mahaifiyar tasa daga hannun 'yan bindigan. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan dai shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Nan dai kamar yadda kuke ganin wannan bidiyon shine dai bidiyon da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya wallafa a shafinsa, inda ya bayyana tare kuma da nuna saƙon godiya ga ɗaukacin ilahirin al'ummar Najeriya da kuma al'ummar duniya baki ɗaya da suka taya shi da addu'ar da Allah ya kuɓutar da mahaifiyar tasa a cikin ƙoshin lafiya. Kuma dai cikin hukuncin Ubangiji a dai jiya Talata ne dai 'yan bindigan da suka yi awon gaba da mahaifiyar tashi suka dai sako ta kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon da muka fara haska muku. Suka sako mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wato Hajiya Halima, inda dai ta shafe kwanaki akalla kwanaki 16 a hannun 'yan bindigan da suka yi awon gaba da ita, inda dai mawaƙin ya fito ya nuna godiya da kuma jin daɗi da irin addu'o'i da dubbannin al'umma suka taya shi da shi akan yin awon gaba da mahaifiyar tashi da aka yi. Inda ba kuma ta ba a ranar Juma'a 28 ga watan Yuni shekara ta 2024 ne dai muka rawaito cewa 'yan bindiga sun kutsa sabon gidan Rara da ke gabashin Kahutu a ƙaramar hukumar Ɗanja, inda dai suka sace mahaifiyar tasa wadda kira da suna wato Hajiya Halima. Fitaccen mawaƙin Rara ne dai ya sanar da kuɓutar da mahaifiyar tashi a wani sako da ya wallafa a shafinsa a safiyar ranar Laraba, inda tun a jiya da dare a ranar Talata da aka sako mahaifiyar tashi, inda dai Raran ya ce cikin yarda da amincin Ubangiji mun samu dawowar mama cikin aminci. Mawaƙin ya kuma mika godiya ta musamman ga abokan sana'arsa da ma masoyansa baki ɗaya bisa irin kulawa da suka nuna masa da tashi alhinin sace mahaifiyar tashi da aka yi. Sai dai Dauda Kahutu Rarara bai yi wani ƙarin bayani ba game da yadda aka sako mahaifiyar tasa, kuma bai bayyana ko sai da aka biya kuɗin fansa ko kuma a'a ha kawai dai maharan suka sako ta ba, ko kuma dai jami'an tsaro ne suka yi gumurzu da 'yan bindigan kafin nan suka samu nasarar sako ta. Amma kuma dubbannin al'umma dai gani suke fa tabbas zai wuya a ce ha kawai dai suka sako mahaifiyar tashi, wato zai wuya a ce ha kawai dai 'yan bindigan suka sako Hajiya Halima, dole ne an ba su wasu maƙudan kuɗaɗe kamar dai yadda a baya wasu makusantan Hajiya Haliman wato mahaifiya ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara suka bayyana kan cewa 'yan bindigan sun kira waya sun buƙaci da ba su kuɗi naira biliyan 1, kuma dai sun so ne dai su yi magana da shi mawaƙin Dauda Kahutu Rarara da kansa. Amma sai dai kuma sakamakon mawaƙin wato Rara yana cikin mawuyacin hali, ya faɗa rashin lafiya a lokacin da 'yan bindigan suka sace masa uwa, hakan ne dai yasa bai samu damar tattaunawa da 'yan bindigan ba. Amma 'yan bindigan sun tattauna da makusantan nashi, inda dai da ƙyar da 'yan bindigan suka amince a ba su kuɗi naira kimanin naira miliyan 900 kafin su amince su sako mahaifiyar mawaƙin. Sai dai kuma wannan sakotan da aka yi, mawaƙin bai bayyana kan cewa ko an biya kuɗi ba ne wajen sakota ko kuma a'a ha kawai dai 'yan bindigan suka sakota. Sai dai al'umma da dama dai suna bayyana kan cewa ai babu yadda za a yi 'yan bindigan su sako mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara salin alin ba tare da ya ba su kuɗi ba, bayan sun riga da sun san cewa ɗan nata na tare da maƙudan kuɗaɗe kuma yana tare da manya, kuma dama sun sace ta ne saboda a ba su kuɗin fansa. Yanzu dai a halin da ake ciki dai mahaifiyar mawaƙin da ya ta iso gida yayin da aka garzaya da ta zuwa asibiti aka duba lafiyanta, wanda kuma daga bisani dai ɗan nata aka musu bidiyo ya wallafa bidiyon inda yake neman ɗaukacin al'umma da su tashi da murna tare kuma da mika saƙon godiya ga ɗaukacin al'umma, tare kuma da yin addu'ar da Allah ya kuɓutar da sauran al'umma da suke hannun 'Yan bindiga waɗanda har yanzu dai aka rasa sanin hanyoyin da za bi domin ganin an kuɓutar da su daga hannun 'yan bindiga, tare kuma da yin ƙara addu'ar da Allah ya ƙara tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya, musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya, inda ya kwashi kimanin shekaru da aru-aru yana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Don fa tabbas dai yankin arewacin ƙasar ta Najeriya har yanzu dai yana ci gaba ne da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda dai 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Ka kuma zalika inda 'yan bindiga har yanzu dai ke ci gaba da kashe mutanen da ba su ba su gani ba domin karɓar maƙudan kuɗaɗe a hannunsu a matsayin kuɗin fansa. Inda dai gwamnan jihar Katsina wato Umar Dikko Radda ya ƙara bayyana kan cewa sun shirya tsaf domin sanin hanyoyin da ya dace su bi domin kawo ƙarshen yadda ta'addanci har yanzu dai yake ƙarewa. Inda dai gwamnan ya bayyana kan cewa tabbas lamarin ta'addancin da ke addabar ƙasar ta Najeriya to fa tabbas sai dai addu'o'i da kuma wasu dabaru, amma magana amfani da ƙarfin bindiga zai wuya a iya shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaron da ke addabar ƙasar ta Najeriya da ƙarfin bindiga. Sakamakon dai masu faɗa a ji wasansu da dama dai su ne dai a cikin harkar ta'addancin na 'yan bindiga. Da dai gwamnan ya bayyana kan cewa shi ma karan kansa ya mamaki sosai, ya ce bai san haka lamarin ta'addancin 'yan bindiga ke a Najeriya ba sai da ya zama gwamnan jihar Katsina. A nan ne dai bayan da suka yi bincike ƙara tabbatar da cewa irin girman da ta'addanci ke da shi a arewacin ƙasar ta Najeriya. Da dai gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya bayyana hanyar da suka ɗauka wajen samar da zaman lafiya a jihar. Dikko Umar Radda ya yi bayani ne a ranar Litinin yayin murnar ranar sana'ar hannu ta duniya da ake a duk ranar 15 ga watan Yuni. Gidan jarida sun tattara irin bayanan da gwamnan ya yi cikin saƙon da jami'in yaɗa labaran jihar Ibrahim Kaula Muhammad ya wallafa a shafinsa na Facebook. A yayin taron, gwamna Dikko Umar Radda ya bayyana cewa koyon sana'a ita ce hanyar da suka ɗauka domin tabbatar da zaman lafiya a Katsina. Gwamnan ya faɗi haka ne kasancewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta alaƙanta taken ranar sana'o'i ta duniya a bana ta zaman lafiya. A ɓangaren koyon sana'a, gwamnan Dikko Radda tabbatar da cewa sun ba matasa muhimmanci sosai. Gwamnan ya ce saboda koya matasa sana'o'i ne suka inganta cibiyar koyon sana'a ta jihar Katsina. Ya kuma bayyana cewa sun yi haɗaka da ƙungiyoyi da ma'aikatu da dama wajen ganin an ba matasa dama su koyi sana'o'i a jihar ta Katsina, wanda hakan zai iya ƙara taimakawa wurin rage shiga harkar ta'addanci da wasu matasan suke yi, domin wasu matasan da dama ana rinjayen su ne gurin shiga harkar ta'addanci sakamakon lalacewar tattalin arziki da kuma irin yadda ƙasar ke ci gaba da ƙara koma baya, matasa babu aikin yi, an gama karatu. Hakan ne da ya sa 'yan bindiga suke amfani da damakinsu da kuma wasu suke amfani da maƙudan kuɗaɗe domin shawo kan matasa shiga harkar ta'addanci. A ƙarshe dai gwamnan Dikko Umar Radda ya yi kira ga ƙungiyoyi da masu ruwa da tsaki su shigo a haɗa kai da su wajen samar da sana'o'i a cikin jihar Katsina. Ya jaddada cewa wannan ita ce hanyar da suka ɗauka domin samar da jiha mai aminci da samar da matasa za su haɓaka a jihar. A wani rahoton kun ji cewa wata ƙungiyar dattawan jihar Katsina ta bayyana takaicin yadda gwamnan Bola Tinubu ke wasan rere da rayukan 'yan ƙasa. Ƙungiyar ta bakin sakataranta Malam Aliyu Muhammad ta zargi gwamnati da ƙoƙarin kawo auren jinsi da dangoginsa ga 'yan Najeriya. Alhalin kuma ga irin matsaltsalu da ke ci gaba da addabar ƙasar ta Najeriya, maimakon a hanyoyin da za a magance shi, amma kuma ake yunkurin shigo da auren jinsi a ƙasar ta Najeriya.